Sunana Nastura Ashir Sharif, shugaban kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya kuma darakta ƙungiyoyin dattijan Arewacin Najeriya, Northern Elders Forum. Farko, ina fatan Ubangiji Allah ya sa shi wannan shugaban ƙasa ya tsaya ya zaɓi abokan aiki mutane na gari wanda za su iya ba shi shawara tsakani da Allah, ba 'yan fadanci ba, ba kuma 'yan wawura da rubda ciki akan dukiyar gwamnati ba. Na biyunsu shine wato gyara aikin gwamnati, saboda a ƙarƙashin wannan gwamnatin tsakani da Allah an lalata tafiyar da aiki na gwamnati. Na farko, an sa almundahana wajen ba da muƙami a gwamnati a wannan gwamnatin da za ta fita. Yawanci mutane siyan muƙami suka dinga yi a wannan gwamnatin da aka yi. Na ukunsu shine maganar tsaro. Maganar tsaro ya yi alƙawura da dama a yaƙin neman zaɓe kan cewar zai yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya kawo ƙarshen wannan harkar rashin tsaro da ake da ita musamman a arewacin Najeriya da kudu maso gabashin Najeriya. To ya tashi tsaye ya aiki akan wannan, kuma kada ya yarda jami'an tsaron nan su raina shi. Suna raina shi suka san cewar ba abin da zai iya a kansu ko me suka yi, to ya gama, kamar yadda suka yi wa Buhari haka za su yi masa. Na huɗunsu shine maganar tattalin arziki. An jefa ƙasar nan a cikin fitina ta tattalin arzikin ƙasa, tsadar rayuwa ta yi yawa, mutane an ɗora musu harajika, an sai da harkoki na kamar fitila da wasu abubuwa, yanzu ana cikin wahala ba wutar lantarkin, ga kuɗi da ake ƙara mutane a kusan kowane lokaci ga dama kawai kamfanukan nan ƙara kuɗin wutan nan suke yi da su harkar man fetur. Sai ya tsaya yi wani abu akan wayannan abubuwan. Wannan subsidy da ake ta rigima a kansa, ake kashe kuɗi wajen kaso mai mugun yawa cikin kuɗaɗenmu na kasafin kuɗi da ake a cewa za a biya kuɗin wani subsidy, wannan abun ba zai tsaya ba, dole a yi maganinsa. Na ƙarshen su shine maganar ya tsaya ya tabbatar da an sama wa da matasa aikin yi a wannan gwamnati. Domin yara suna shiga suna karatu, su fito daga karatun nan, kaga yaro ya gama rayuwar karatunsa ya komai lami lafiya, amma a wahalar neman aiki ya koma ya koyi shaye-shaye. To sai an tsaya an ƙirƙiro hanyoyi da za a samar da aikin yi. Aikin yin nan ba zai samu a ƙasar nan ba matsawar babu wutar lantarki a ƙasar nan, ba wani aiki da zai samu. Idan aka samar da wutar lantarki ingantacciya, aka samar da kamfaninnuka da za su yi aiki, to gwamnati dama bai kamata zama ita za ta dinga ɗaukar yara aiki ba. Kamfaninnuka ne suke ɗaukar mutane aiki.